Sani Wakili, ɗan majalisar tarayya na Ungogo da Minjibir, mun ga ka raba wa 'yan midiya wayoyi da kuma tsofaffin laptop-laptop. Shin ka gaya min ina za su je su ɗauko rahotannin ayyukanka a kaf Ungogo da Minjibir? Ko ƙarya ake so su ringa yaɗawa? Sani Wakili, bari mu gaya ma gaskiya, Kwankwasiyya fa ba munafuka ba ce. Da har za ka yi aikin hanyoyi ko taimakon al'umma, wai mutane su kasa yaɗawa. Ko ɗan midiyarka ne ko ba ɗan midiyarka ba, in dai har kana aikin, wallahi za a samu wasu daga cikin Kwankwasiyyar wanda suke amfani da midiya wanda ba ma ka san su ba. Wanda kawai hanya ce za ta haɗa su da wajen aikin da kake, su ɗauka su yaɗa wa duniya kuma duniya ta tabbatar. Wayoyi da ka raba kana so 'yan midiyar su fito su yaɗa ƙarya ne? Sani Wakili, a taimaki al'umma kawai. A taimaki Ungogo da Minjibir. Ungogo da Minjibir suna da matsaloli bila adadin. Ba a ce a magance duka ba, amma a ɗan rage musu. Hanyoyin nan akwai matsalolinsu, makarantun nan akwai matsalolinsu, asibitocin nan akwai matsalolinsu. Wanne kai yunƙurin taimakawa? Ka zo kana raba wayoyi wai wa 'yan midiya. A'a! Wannan wani irin tunani ne a matsayinka na shugaba? Wani irin tunani ne? Haba Sani Wakili. Ina tuna wani lokaci fa da na ganka a Rimin Kebe da ƙafa kana bin mutanen Rimin Kebe, kana musu godiya da abin da suka ma da jajircewa wajen zaɓen ka. Don me suka zaɓe ka? Da yaƙinin za ka taimake su, da kishin kai ɗan unguwarsu ne. Ga mutanen Gayawa, makarantunsu a lalace, hanyoyinsu a lalace. Babu wanda ka yi yunƙurin taimako. Kana raba wayoyi na naira 90,000 da tsofaffin laptop laptop. Haba Sani Wakili. Siyasa fa ake fa, ba wai bauta ba. Siyasa ake domin ka taimaki al'umma aka zaɓe ka, ba wai sun zaɓe ka domin su bauta ma ba ne ba. Haba da Allah. Mu 'yan Kwankwasiyya mu muke ƙorafi da kai, ba ma 'yan wancan fatin ba. Mu 'yan Kwankwasiyya mun san cewar ba ka yi. Allah sa mu dace.